To, za mu rufe da wani bayani nan. Wani ya turo min text, ya ce min da Allah yana so idan an zo karatu tambaya ya rubuto, amma yana so a faɗi ne a wajen karatu saboda wannan abu ya jawo muƙabala da ka ce na ce har tsakanin ahalus sunna a yanzu. To ni da ban so in yi maganan ba saboda za a iya juya ta kamar fuskar siyasa. To amma kuma bayan gida shine kashi ko ba shi a musulunci. Saboda haka siyasa mu muna raye, mu yan adam ne, ta shafe mu, ko ba haka ba ne? A'a, abin da zaka ce kada ai gaba. Yanzu a nan wurin duk jam'iyyan kan na faɗi kowa na wani, ko ba haka ba ne? Mu masu dawa ne, amma ni ma kuma na da iko riki jam'iyyata ko yanci ya bani, kai ma ka riki taka, ba za mu faɗa ba. Ran zaɓe ka zaɓi wanda kake so, zaɓi wanda nake so, ko ba shikenan ba? Wajen karatu mi karatu, wajen ibada mu yi. To haka ya kamata a riƙa siyasa. Abin da ya rubuto, tunda na riga na karanta ba sai na buɗe wayan ba, shine cewan akwai hadisi, kuma ya ji wani malami ya kawo hadisin cewa na cikin Sahihul Bukhari cewan ba a naɗa mace shugaba. Sai ce to yanzu ana ta wani kace na ce a Kaduna nan gwamna mai ci ya ɗauko musulma amma mace mataimakiyar gwamna. Ta sai wasu suna cewa to wancan hadisi ne Sahihul Bukhari ai ya ce kada a naɗa mace shugabanci, hadisi ne kuma Sahihul Bukhari, shi kuma wancan jam'iyya sun ɗauko wanda ba musulmi ba. To yadda na faɗa muku, malamai sun ce, ba ni ba malamai, ba kuma shi malamin da aka ce ya ba da fatawan ba, malamai can magabata na da sun ce man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, duk wanda yake magana akan fannin da ba fannin sa ba zai kawo abubuwan ban mamaki. To mun ce a shari'ance za mu magana ba wai akan wata jam'iyya ba. Wannan ita ce Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, mujalladi gata na 8. Bari mu karanta mu ji sharhin da magabata can na farko suka yi mu hadisin, ba shi yadda ya fassara ba. Gashi shafi na 146, shine hadisi na 4425. An Abi Bakarata qal laqad nafa'ani Allahu bi kalimatin sami'tuha min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ayyam al-jamal ba'da ma kittu an alhaqa bi ashabil jamali fa uqatila ma'ahum. Qal lamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anna ahla Farisa qad mallaku alaihim binta Kisra qal lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Gashi nan annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, zamanin annabi ne ya ji an ce an naɗa yar Kisra ta zama ita ce sarki bayan mutuwan Kisra, babu mutanen da za su rabauta idan suka naɗa wata mace shugaba. Amma haka ake fasara da gundari? Shine abin da Sheikh Abubakar Gumi yake faɗi. A fassara hadisi da fassaran suwa ne magabatan farko ko? To me magabatan farko suka faɗa kamar me wannan littafin mai sharhin wannan hadisi ga abin da yake cewa, wanda yau baka zama malamin hadisi a duniya sai ka san wannan littafi Fathul Bari. Ga abin da ya ce a sharhi kenan. Qala al-Khattabi, malam Khattabi ya ce, shi ma kaga ya ciro maganar wani malami na gaba da shi kenan. Fil hadisi, a wannan hadisi, annal mar'a, lalle mace, la taliyal imara. Sai ya ce can gaba wa ajazahu Tabari. Can an ce malam Khattabi ya faɗa ko? To kuma an ce malam Tabari shi kuma ya ce ya halatta, ajazahu kenan. Wa hiya riwaya amma Malik. To kaga mai ƙaryar Malikiya ba an kama shi a nan ba? Imamu Dabari wanda ya rubuta tafsirin Dabari kenan ba, ya ce ya halatta mace ke shugabanci. Wannan kuma daga Imam Malik aka samu wannan karatun. To yanzu wancan karatu da ya bayar cewa an ɗauko mace mata gwamna an yi laifi, amma waya ɗauko Kirista, daidai ya faɗa? Wannan ba daidai ba ne. Ɗaya ne har a wurin Allah? A nan ma a mu'amala a zamantakewa tsakaninmu ɗaya ne? Mu ji tsoron Allah. Kirista ba mu ce a faɗa da kowa ba, amma kana jin za a zo ya zaɓi musulmi ya bar ɗan uwan shi Kirista? To sai aka samu musulma mace inda lalura, shi yasa ga wata ka'ida in ji malaman usul. To ga wata ka'ida, idza ta'aradat Mafsadatani, idan abubuwa ɓatattu biyu suka taru duka aka ce ba su halatta ba. Mace ce ma musulmi shugabanci, an ce kowace mace bai halatta ba ko? To an ce kuma kafiri ma musulmi shugabanci bai halatta ba, ba an samu abubuwa ɓatattu biyu ba? To a ƙa'ida ta usulul fiqi, to ai an ce ru'iya a azamuhuma dararan, sai a lura da wanne ne yafi cutarwa, birtikabi a kafahuma, sai a ɗauki wanda yafi sauƙi. To da wanda yake namiji ba musulmi ba da musulma mace, wanda yafi sauƙi ga musulmi? Kar ku kawo siyasa, muna karatu ne na tsakani da Allah. Ko me jam'iyyarka, ba mu ce kada ka zaɓi jam'iyyar da ta tsaye. Yau ma in akwai jam'iyyar da ta tsaye da gwamna Kirista, mataimakin Kirista, ka je ka zaɓa, kai za ka yi bayani. Ba mu hana ka ba, kuma ni ban zarge ka ba. A constitution na Najeriya kenan ba zan zarge ka ba, kana da yancinka, ba a wajen Allah ba. Kuma ni ban ce na ce ka zaɓi wani ba, amma kai kada ka murɗa hadisi ka ce wai ai ga hadisi ya ce kada a ɗauko mace, wai sai ka wani misali. To wai ma ai ana son ai adalci ne, tunda ana son adalci, mutanen muna zaune da su, ai sai a ba su deputy gwamna. To ga tambaya, a jihar Kaduna su kansu sun sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, bani da kafara, sun san cewa mun fi su yawa. Haka ne ko ba ka ba ne? Mu ne zaka samu mutum da mata biyu, mata uku, mata huɗu, ya'ya 30, ya'ya 50. Su one man one wife, mata ɗaya miji ɗaya, ya'ya uku ko biyu. In fasto ne ma ba aure, ta ya za a ce yau mu ɗaya? To je ka a ce suna da kashi 40, muna da 60, na ma cika musu. Je ka suna da shi, sun ma ci a daina ce musu kudancin Zaria sai kudancin Kaduna. To mu je kudancin Kaduna, to haɗa su duka suna da kashi 40, a ce mu muna da 60. To a Filato yanzu musulmi suna da kashi 45 ne. A cikin birnin Jos ko musulmi ne masu kafi yawa. In ka haɗa da ƙauyuka ne suka kewaye, ke sa ina ana rikici sai na ƙauyukan su shigo su ma musulmin cikin Jos ƙawanya. To musulmi na da kashi 45 a Filato, kiristoci na da 55. Ana ba su deputy governor? To wannan misali da wancan malami ya kawo ra'ayi ne ba karatu ba. Da ya ce mana yana campaign a zaɓi jam'iyya kaza ko a zaɓi ɗan takara kaza, kar ya kawo hadisin annabi ya murguɗa. Dalilin wannan bayani kenan. Kuma na ji shi yasa wancan ɗan wayo mun text. Wani abu ma Ekiti State, ina jin ko da Ondo ne ko da ina ne, akwai jihohi an yi lissafi wajen guda shida, duka musulmi suna da kashi 40 ko 45 a jihohin, amma ko so ɗaya ba taɓa ba su deputy gwamna ba. Kai akwai jihar ma da aka ce gwamna su ne, deputy gwamna su ne, musulmi kuma na da kashi 45, SSG su ne, head of service su ne, commissioner of finance su ne, speaker su ne. To tsaya ma ku ji, wai sai ka wani misali, ai siyasar duniya kaza kaza, ya kamata a riƙa jawo kowa ne a tafi da shi, an ki a jawo. A Kamaru, Paul Biya da ya ci zaɓe kwanan nan, yana yanzu wai seven term, term na bakwai, term na bakwai, kuma kowace shekara, kowane term wajen shekara 7 ake yi. Yanzu shekarar wajen 90 ne ko da biyu ma aka ce, ko 82 ko 92. Paul Biyan nan ba musulmi ba ne. Ahmadu Ahidjo shine shugaban Kamaru. Kamaru musulmi sun fi yawa. Ahmadu Ahidjo ya ɗauko Paul Biya irin wannan cewa wai mai adalci a tafi tare. Mu ba mu ce a tafi kowa ba, ba mu ce a bugi kowa ba, amma muhimman mukamai yadda ake yi a duk duniya, duk inda kiristoci suka fi yawa su suke riƙe mukamai, sai dai a san mana. To mu ma mu riƙa san musu. Adalci kenan. Ahmad Ahidjo ya ɗauko Paul Biya vice president. Lokacin da Ahmadu Ahidjo yake shugaban Kamaru, idan Ahmadu Ahidjo ya cire takalmi, Paul Biya zai ɗauka ya riƙe, yana vice president fa. Ya dinga mai kwanto, ya dinga mai kwanto. Ai wannan kirista ko musulmi ba zai mai wannan biyayyan ba. Saboda haka yi amfani da gwamnati da ƙarfi, musulmin Kamaru ba sa so, da ƙarfin tsiya aka naɗa Paul Biya, aka ce ya ci zaɓe. Ahmadu Ahidjo ya miƙa musu mulki, yana ganin cewa Da yana ɗauka mai takalmi. Kun san abin da ya fara yi? Yana hawa sai ya kafa mashi kwamitin bincike. Aka kafa kwamitin bincike, ya samu kafin a gama rahoto ya ce za shi umra, ya tafi Saudiya Ahmadu Ahidjo. Kafin ya dawo, kwamitin bincike ta yanke hukunci cewa idan ya dawo za a kama shi ne ɗaurin rai da rai. Ba a kamar ya mutu ba Ahmadu Ahidjo. Da ya mutu, ‘'yan uwansa suka ce suna so a dawo da gawarsa a yi mai jana'iza. Paul Biya ya ce ba dai a Kamaru ba, gawarsa ba a rufe a Kamaru ba. To don Allah don Annabi, mu ba mu ce a yi zalunci ba, ba mu ce kada a san musu ba, amma wai a ce wai mu riƙa kankan da su a kuma inda muke da rinjaye, a yanda suke mana a jihohinsu mu ma mu yi a namu, su ma a nasu. In za su gyara a nasu, inda muke da kashi 40 45, mu su ba mu deputy gwamna, to ta yi mu duba. Amma tunda a jihohin da musulmi su ne kashi 40 su suka fiya, ba su ba mu deputy gwamnan, to mu ma anan bai kamata mu ba su ba. Amma za mu iya san musu kwamishina biyu ko uku in an ci gwamnati. Kuma kun zo na abu, wallahi adalci sai musulunci. Jama'a, kada wai son siyasa ya sa mu ki Allah. Ko me zaka ci a gwamnatin zaka mutu. Ban ce kada ka zaɓi wata jam'iyya ba, ku fahimce ni, amma addinin ka ya zama a gaba. Ina zuwa. A Kamarun nan, tun da Ahmad Ahidjo ya hau yau wajen shekara 50, ya hau yana ɗan 40 ne, yanzu an ce na wajen 80, wajen 40 da yan kai yanzu ko 50 ne yana mulki, ya kusa 50 yana mulki, ya ƙi sauka. To kun san abin da yake faruwa? Har yau a shekaru 50 ɗin da Paul Biya yana mulki a Kamaru, bai taɓa ba musulmi ministan kuɗi ba, ba ministan tsaro, ba ministan cikin gida, ba ministan ilimi. Idan ka ga an baka minista, sai a ɗauko kamar wata mace, sai a ce ministan mata, sai a ba musulmi, sai a ce a ba musulmi. Amma ministan kuɗi da tsaro da sauransu ba za a ba musulmi ba. Amma haka ake zaune a Kamaru. Sai kai yau ka zo Najeriya ka ce wai da an tsaye da mace, wai ka kawo wani hadisi kamar da hadisi. Da Allah a ji tsoron Allah, Allah shi kiyaye.